Wannan ai zancen banza ne, wato da dukiyan ta zai ganganci?
Haba Alhaji, magana fa ake fatarai, ni ma fa kira na aka yi fa, aka ce min yaran nan suna asibiti.
Akwai wata yarinya a nan sai dai mun dan manta sunanta.
Akwai Maryam, akwai Zainab, amma Zainabun addata ce.
Yawwa, kira mana addar taka. Kaga in ba ita bace sai ka kira mana ita.
A to dai ƙawata, na gaya miki magana auren nan babu fashi. Kawai ki sadu da ki zo mu yi tsari.
Gaskiya kai haƙuri, wallahi ba zan iya kai ka har can ₦150 ba.
Ina da magana.
Ka dalla rufe mun baki. Ƙaryan banza, ƙaryan wafi. Dama ke ce ke rufa mana asiri ko Allah ne ke rufa mana asiri?
Irin ku ne dai wallahi kuke mai da namiji uba.
Kai Balki, wanda bai san ki ba kan sai a hankali.
Ƙawata! Ƙawata!
Wato idan na fahimce ki, kin ɗauko min tukunyi yaji, kin nufo min gida, kin zo ki sauke min ko, to baki isa ba.
Kinga, wai dole ne sai baba ya san damuwarki? Ko ki rasa takardar saki koranki zai yi. Ke ko koranki ma zai yi. Ba damuwa, akwai yadda za mu yi.
Hajiya, da Allah a yi haƙuri, na kusa da isa.
Na kar ka damu, ba komai. Dama na abinci ne na kawo maka.
Baba, mama ne ta aike ni siyo barkono. Shine na gan ku kuna cin abinci.
Kin fara ko? Kin fara ko? Wai me yasa kike mun mugun baki ne? A'udhu billahi.
Ikon Allah. Wato dai maganan Malam Daudu nake so na miki. Ke ba dama dai na faɗa? To ki kwantar da hankalinki. Zancen sai na yi kuma sai kin ji.
Inna lillahi.
Awa bayan Allah na fa asibiti ba daga murya ana. Wa zai saurari ku zauna cikin da murya ana?
Ikon Allah, ai wannan abincin ka ne. Me yasa zaka tafi da shi baka bar musu komai a gida ba ne?
A'a, ai ɗazun nan na kai musu kuɗin cefane don yau miyar kuɓewa ma za a yi.
Ya kamata ka ji tsoron Allah kana tuna halin da ka tafi ka bar mu a ciki.
Ban gani ba. A'a, ni kun gani. In na gani sai na faɗa.
Kin fa sani ko da leƙe babu izini haramun ne.
Kuma in faɗa ma duk abin da kake a cikin gida akan kunne na, saboda matar ta kai ba hankali take ba.
Kwantar da hankalinki. Ai ke mace ce wanda babu wanda zai so ya rabu da ke. Musamman ma mu ma'abota na ce wajen ganin mun mallaki kudirinmu.
Masu iya magana sun yi gaskiya, sun ce in kana da mata ɗaya ba za ka taɓa gane cewa waye ne kai ba.
Yanzu in ƙanwarka ce zaka so a rinƙa mata wasa da hankali haka?
Yawa malam, da Allah tumfure za ka kai ni layin kotu, amma fa hannu kuɗi na bai kai ba. Sai dai irin wannan abinci mai daɗin ne ba zan iya ci ba tare da na kai wa iyalaina ba.
Ina fa haƙuri ne tare da kawar da kai, amma kai duk baka gani? Wace mace ce za ta iya dauriya irin nawa?
Na sha gaya maka ka fita daga cikin wannan kasuwancin. Ka ƙi ka fita, yanzu gashi nan ka zubar mana da mutuncinmu da kima.
Yaushe kika fara wa'azi? Yaushe kika daina gwada kan samari tare da cutar su yaushe?
Haba malam, kuɗin cefenen nan ba isan mu zai ba, ka ɗan ƙara mana ma.
Haba Balki, ai na faɗa miki tun a cikin ɗaki. Iya 150 ɗin ne ni ma ta rage min. Nake so in hau mashin in tafi wajen ƙwadago.
Jami'i ne daga State CID. Za mu tafi da kai idan har ka mutunta kanka.
Yawa mama na, a dage da karatu, Allah ya ba da sa'a ko?
Amin baba. Baba, yau ma in na dawo za mu yi abinci tare, tunda kaga na fara iyawa.
Ƙwarai kuwa, tunda kin ga mamanki kwana biyu ta gaji, za mu ɗan dinga taya ta ko?
Za ki tafi ko yana cin gwanki?
A gaskiya Balki baki kyauta ba. Ai ko ma menene bai kamata mu dinga nunawa a gaban yaranmu ba tunda tarbiyya muke bata.
Ta ya za ka ga tarbiyya bayan baka auro 'yar tarbiyya ba?
Balki, wata rana baki sani ba, idan na je na nemo abu na kawo muku, wallahi kwana nake da yunwa ni ban ci ba. Balki, babu wani abu mai dawwama, kin kasa haƙura da jarrabawan da muke ciki. Ba fa kullum ne ba ma samun abu mai yawa ba, duk da ba kaman da ba. Amma kin roƙe ni mataki na ƙarshe, to babu komai. Ki bar min yarinya ta in ci gaba da kulawa da ita. Ki je, na sake ki saki ɗaya, Allah ya sada ki da alkhairinsa.
A'a, ya sake sake. Lafiya? Ya daga zuwa neman taimako zaki ɗauke min yata.
Kai, kai, yaya, lafiya kuwa?
Kai ne?
Ke ce?
Wannan sabulun ma idan ka saya a wannan gida ba zai taɓa abin arziki ba. Duk an ƙara maka da sabulu wannan mai jar fuska. Haba dan Allah dan Annabi. Baka isa ka sai kayan ka sai an ɗauka ana amfani da shi a wannan gida kamar mun hana gimi da yawon ashancin da kina bani ne? A'a. Ni ba na son san banza wallahi tallahi. Sabulu dururu wannan sabulu na ₦5,000 da ba a yi wannan haɗin sabulu amma aka sabulu gaba ɗaya ya dawo ƙasan haba dan Allah. Matsalar gidan haya kenan kuma ku an ɗaki ɗaya da shi. Na rantse da Allah. Abun nan ya ishe ni. Baka isa kai abu na kanka ba kenan. Baka isa kai abun kanka ba kenan.
Kai Malam Shafi'u ne ko Malam Shafi'a kake? Kai kuma da wa kake wannan mitan?
Auto da wa zan yi in ba ke zan yi ba? Komai na siya sai kin ƙara min da shi. Komai na siya sai kin ƙara min da shi, ya za a yi ba zan tofa ba.
Da shike a cikin gidan gaba ɗaya ni ne ɗaya ka gani, dole ka ce
Ke ɗaya na gani, ke ɗaya na gani, ke ke kusa ɗaki na kuma komai ke kike yi ba na. Sabulun yaushe na siya shi? Ki ebo ƙawayen ki yan hau, ku zo kuna min wanka da
Malam dakata, abin da kake mun a gidan nan fa ni fa ya ishe ni fa.
Ashe za ki Ajiye ba dole kuma in zauna in goge ki.
fa nake faɗa maka fa. Ban siya na ajiye ba kamar ya.
Kina gogagge.
Kamar ya ka ce mun ban siya na ajiye ba.
A da dai na san suna zuwa amma ban san a yanzu ba.
Wannan wata irin masifa da bala'i ne. Kun so kun hana mutane sakat, kun toshe wa mutane kunne, kun hana su bacci. Matsalan ma gidan haya kenan wallahi tallahi.
A cin dan ku har da su kaza.
Ah, rufe mun baki da wani bakin baki, waye waye sani ma ko sigari ke tabawa.
Tsaya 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 tsaya, kar ki duk jinsi na kar magana dan an dosa ta a gidan nan. Ba za ki zo kina ciwo ƴar uwa kan dinki ba dan kar ki ji muna ayya ayya. Kawai yanayi ne ya canza mana rayuwa.
Kai banza sauna, tsaka tsakiyar da ban san a wani ɓangare kake ba.
Ai duba za ki zo ki, na ce miki duba ra ki zo ki, mace ne ko namiji. Duba ra ki zo ki.
Shine fa faɗa mata.
A'a. To ni ba kan wallasa ba ne wallahi, in dai ina cikin gidan nan sai na dawo da kai jinsi ɗaya.
Zaman alfarma fa na ga suke.
Ku da kuke zama alfarma a gidan a ɗakin To in ba mu ka baki ba gidan ƙarƙashin mu yake, dole mu fito mu tofa abin da za mu tofa.
Ina zaman alfarma fa. Shine kan faɗa mata.
To me siffan ɗan Daudu.
Kar ki ƙara ce masa mai siffa.
Ke kuma rufe mun baki da bakin baki kamar mai shan sigari. Waye sani ma ko kina dan busawa.
Hey! Tas! In gaya miki, nan gani nan bari, dumamin manya. A'a.
Haba Salma, me haka kin fito daga cikin ɗakin ki? Kin zo kina biya wasu hamagawa kuna ta ɗaga murya a cikin gida.
Allah, ashe mu walla gazazzu ne, shi yasa na ji ku kullum a ɗakin kina zaune. Ba ka fita na wani cefanen ma. To ya ake ku samu ku ɗan ce ma ku ɗan gaya min.
Ku dakata. Kaga Kabir, mummunar ƙaddarar ka ita ta jawo maka haka. Ka zauna ko canza riga babu, kullum a cikin riga ɗaya sai mu zauna mu wuni da yunwa, wannan wata irin rayuwa ce. Kai ka roƙi alfarman zama a gidan nan. Don haka dole ka yi haƙuri ka zauna, ni na gaji.
Haba Salma, ina fa iyakar bakin ƙoƙari na fa. Ke kin sani lokacin da za mu bar gidan nan mun gama sai da komai. Bayan haka na bi na kyautar abokanai duk da kayayyaki na, ke kaɗai ne kika rage da ki da sauran kayayyaki. Amma a hakan kike zage na a gurin wa'annan tare kucan bayan ke ce sila.
Ikon Allah, watan ma na saka ka ka rabu da ƴan uwanka da abokan arziki ko? Yanzu kuma da ta ƙare maka shine ni nake takura maka ma. To tun da kai jahili ne, ka ƙi sharan masallaci dole ka je kai na kasuwa. Malam, da Allah ka fita ka je ka nemo mana abin taɓa ko kuma ni in fita in je in nemo ko kuma in shiga cikin su ko zan gane hanya.
Ai ko da kin gane hanya mai kyau da ya fi.
A'a, zan je in nemo ai, dole na. Zan je in nemo.
Ka tafi ma!
Zan je.
Oh, a Allah ashe zan je nemo muku abin da za ku ci.
Dole
Ai ina dole ya je nemo, ina aza zauna zaman rashin zuciya ne. Ko da yaushe yana da rage a daki. Wu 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 je ka je ka nemo ka kawo mata kuma dole an dafa mu riba mu ci. In Allah ya yarda ko bayan da aka iya da mu. Je ka kwashashe.
Ku kuma zan dawo kanku.
Muna nan muna jiran ki.
Da wani kunkumi kamar an ɗaura wa muciya.
Muna jiran ki. Muka yawan dan roba ne muna gaida kuku ko kowa a cikin gidan nan bari ki jira gaya miki. Da kunkumi kamar an daura sauro.
Kamal, da sauri ka gama abin da kake da lokacin da ya
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Yasir, kai ne a nan?
Ya na ganka
Ikon Allah.
Ya na ganka nan?
Ya ganka nan?
Wallahi kuwa, ni ka san lokacin da aka yi rabon gadon nan, wallahi yayin da ne san wannan kamfanin ya ajiye na aure.
Ikon Allah. Ka san haka Allah yake al'amarin shi. Ikon Allah. Wata ‘yar damuwa ce na zo da ita. Na zo wucewa sai na ce bari in shigo in ga waye ne a cikin wannan shagon.
Ko me ke faruwa, abokina?
Dan Allah in ba za ka damu ba, a cikin kuɗin wannan kamfanin ka taimaka min da aron ₦5,000 in ba za ka damu ba.
Allah sarki da ai ina da babu abin da ba zan iya maka. Domin ko lokacin da kana da shi kai ma baka guje mu ba. Sai dai kuma ka san kayan amana babu hali ku taɓa wani abu a ciki ba tare da kamfani ta sani ba. Amma yanzu ina da sauran canji na mashin 500, bari in baka ita su sai ka hau mashin Malam Kabir.
Daga aure na, daga aure na, daga aure.
Rayuwa kenan. Shikenan, na gode. Allah ya saka da alheri.
Daga aure na, daga aure na, daga aure na. Karki yanke ƙaunar cikin 'yan uwa, domin sun yi shaƙuwa, farin cikin da yake wanzuwa ya koma damuwa. Karki watsa ƙasa a idanuwan wanda yake son ki kisa cutuwa. Ki gyara zama domin tabo.
Wallahi abun nan daban tausayi yake. Dan za ka za a zuba idanuwa ana kallon shi kenan.
Aya ce, komai ya zafi maganin sa Allah, kuma komai ya farko zai yi ƙarshe. Yanzu ka je ka ci gaba da wannan shigar da yake.
Salma! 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 Mutum sai bacci, sai bacci. Ni na rasa wannan wani irin bacci ne ma wallahi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ai yau kan gijib. Wallahi gijib. Ah. Ai sannan na darje ma. Na zaɓo mana mai kyau.
Mene kake da faman kwala min kira ne ka?
Haba, to ɗan saki fiskan mana, haba sweetie na. To yau dai zan ce miki dawa ta yi nama. Ga abun da na ɗan samu mana ko za mu ɗan taɓa.
Ikon Allah, lalle Kabir ta ƙare maka. Yanzu irin wannan shinkafan shine ka fita ka je ka samu mana, to da uwar me za mu dafa ta?
Abu na min daɗi fa ƙawata. An ce wanke.
Haba Salma, yanzu irin dabarunku na matan kirki ba za ki irin hikimanku na mata ba?
Kaga Kabir, ni ta banza ce ba irin su ba. Ka auro ni ne kuma dan na zo na ma hidima?
Haba Salma, a wannan rayuwar fa ya kamata mu rufa kanmu asiri, ko mafi mai wucewa ne.
Zauna, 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 nan baccin nan ya washe gobe.
Wannan dai abun ne dai da aka samu.
Kaga Kabir, kar mu bai wa ma shari'a wahala. A gaskiya ni ba zan yarda na koma wahalar baya ba. Ni ba 'yar kowa ba kuma na dawwama a haka, ina ba zai yi ba wallahi. Ina iya ƙoƙari na naga ka sauke haƙƙin da yake kaina, amma kana gani na takura maka ko?
To ni gidanmu zan tafi wallahi in gwatsiya.
Daga aure na, daga aure na.
Salma, ki yi wa Allah kar ki guje ni, ko ma fa mai wucewa ne.
Kai Kabir, yanzu fa zaren ba kalar yadin ba ne. Babban goro sai magogin ƙarfe, kuma sawun giwa wallahi ta take na rago. Car nake kallo in gaya maka. Ni ka ga tafiyata, kai ka dawwama a talauci.
Salma, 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 Salma.
Kullum da kala ɗaya.
Kwaɗayin abin duniya samsam ba inda za ya.
Ni yanzu wannan rayuwar dan Allah ina mutum zai sa kanshi, da me mutum zai ji? Da me mutum zai ji? A'a, da nemo abin da za a ci ne zai ji ko kuma da biko zai yi yanzu? Amma ba damuwa, akwai Allah. In Allah ya yarda komai zai warware mini.
Wallahi kawo, na tausaya masa matuƙa. Kaga yadda ya biya buɗe shi kuma ni ina ga ba iya satar da aka masa ba ne kawai ta ruɗa shi. Hada samu da aka yi masa. Domin ita dukiyarsa ne take buƙata. Tun da yanzu kaga babu dukiyar, dole za ta dinga ɓata rai. Shi kuma wannan ɓacin ran nata shi ne zai dinga tukunsu mashirin shi na ɓaci.
Wannan gaskiya ne, kuma komai ya kusa wucewa tunda ana gaya wa Allah. Ka bar shi ɗan kaɗan wanda ko da ya dawo hayyacinsa zai gane karatun ta nutsu. Ne domin yanzu ko an gaya masa ma ba zai yadda ba. To a bar shi tukuna.
Ba da ma insha Allah hakan za a yi. Lokaci yara in ba wasu sun gane Allah ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ni na ga zan wuce.
Na. Na wuni.
Kai, me ya kawo ka nan?
Abba, a gafarce ni, na yi abin da bai dace ba. Abba, an min ƙwace, gashi mai ɗaki na ta guje ni. Abba, kuma ina son ta, a taimaka a damin da ita.
To a kai ya kamata ka je ka nuna mata san da kake mata. Kuma abin da nake so ka gane, kai fa ba yaro ba ne. Yanzu ka riga ka girma. Ko ka manta da wani furucin ka ne?
Abba, a yi haƙuri ne, kar a biya shashanci na.
To in ban da abinka, ai kowa yana yin abin da ya ga dama ne a lokacin da ya so. Mu ma sai mun duba tukunna sannan muke aiwatarwa. Sha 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 kawai. Banda yarinta ko hango kyale-kyale wanda ba shi zai kai ku gaci ba. Sannan ga shi duk abin da za ku ba kwa sa askar a cikin lamarin ku. To ya ba ku sha wahala ba. Muna san mu lafiya lafiya, ka zo ka ce ka mu cikin bala'i. Me yake faruwa ne? Ka duba fa yanayin ka yanzu gani. Kowa ya kanka ya san akwai damuwa ce tattare da kai. Me yake faruwa ne? Eh? To me za mu duba yanzu ne gani? Me kake ganin za mu iya cewa ne? In muka ce da tun kafin a yi aka ce in muka ce muka kaza, zai ga kamar cewa a'a, wai kaza yi kaza yi, to kashi ne kuma abun ya tafi. To me za mu iya yanzu? Sai mu dai kawai mu taya ka da addu'a. Shi ne kawai mafita. Kuma muna da wani abu da za mu yi. Eh? Kai da ganin ka kasa ana ganin ka kawai an ga damuwa kawai. To wa jawo kanshi? Allah sauƙi. Allah sauƙi. Allah gani da mu. Allah gani da mu. Yawwa. Yawwa.
Sannu da zuwa.
Caɓɗa.
Lamarin ma har ya kai har an kasa canza kaya.
Haba Salma, ai ko da kowa ya guje min, na san ke kan muna tare saboda ina yin abu ne dan ke.
Au, haba ne, wai da gaske kake? To bara ka ji, na san ka raina min wayo ne saboda ka ga irin gidan da na taso. To ka sani, kaddara ce ta sa na taso a nan. Amma a ƙarshe na fahimci cewa ya kamata na fantama. Ba zan iya rayuwar kunci ba. Ina mai kuma umartan ka ka yi maza ka bani takardata.
Haba baby, haba baby.
Kai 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 kai, na bi baby da gudu na ɗaure da sasarin talauci. Na bi bebinka a can. Ta yi ko ƴan uwanka ne ma can ko kawunka ma suka sa aka yi maka fashin.
Komai ina yin sa ne dan ke.
Ko ma menene, ni ba da ni ba, can maka ka je ka ƙaruta. Kai ka san wallahi zaren ba kalan yadin ba ne. Allah raka taki.
Haba baby. Baby Haba baby na, dan Allah, dan Allah.
Kai ka biyo ni sai na ma
Yawwa, alhamdulillah, alhamdulillah da Allah ya ba mu ikon wannan zama a yau. Makasudin wannan zama kamar wanda kuka sani game da ɗan uwanku ne. Bisa abubuwan jarabawa wanda ya tsinci kansa a ciki. Dama kuma rayuwa tana ɗauke da jarabawa iri-iri. Muna ta roƙon Allah kamar yadda muke ta du'a'i, kuma muna ƙara roƙonsa Allah Ubangiji ya ci gaba da ba mu kariya. To, abin da ya faru ya riga ya faru. Yaro dai ya yi nadama kuma ya fito ya ba da haƙuri. Kuma gashi na a gaban ku. Saboda haka abin da ya wuce ya riga ya wuce. Sai mu manta baya mu tuna da gaba. Sannan ku koma kamar baya yadda kuke tare.
Wannan gaskiya ne, kuma muna masu miƙa godiyarmu a gare ka. Kasancewa ka tare da mu kuma ka riƙe amanar mu. Wallahi, ka mana abin da duk ya dace, Allah ya saka ma da gidan aljanna. Kai kuma Kabir, duk da abin da ya faru, wallahi ba mu guje ka ba, dan har yanzu kai dan uwanmu. Ina mai tabbatar maka mun janye jikinmu ne kawai ba don komai ba don ka ɗauki darasi.
Ki ya bar ki.
Saboda haka abin da zan ƙara gaya maka nan shine ka yawaita addu'a wajen Allah, domin shi Allah mai karɓar dukkan wato addu'a bawansa ne. Abin da zan gaya kuma, kar ka sa a ranka wai za mu dinga tuna da abin da ya gabata, a'a, abin da yake faruwa kawai shi za mu. Daga yau ka sani na dawo a matsayina na yaya Hafiz ba Hafiz ba.
To, an riga da an faɗi abin da ya ce, abu ɗaya ne ban san komai ba. Ban san ma an yi komai ba. Ban tuna komai ba. Abin da ya wuce ya riga ya wuce. Allah ya ƙara kare mu.
Alhamdulillah, kai kaji kuma ka yi sa'a ka samu 'yan uwa na gari. To me za ka ci?
Gaskiya ina mai farin ciki da samun irin wannan karamci. Haɗe da kawar da kai da abubuwan da na aikata. Ina godiya a gare ku kuma na yi nadama da jin kunya. Sai dai duk da jin wannan kunya, dan Allah ina jin yunwa. Na yi kewar abinci ki anti. Taimaka a bari na je kicin in duba.
Wane ni ango guda? Sa ranka inuwa ba in je kicin ɗauko maka. Ai ta riga da ta dawo. Sai mu je. In baka.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhaji Aliyu. Bismillah. Alhaji Aliyu. Ya kake?
Au, ya wuni.
Ya ayyuka?
To ina mai ba ku haƙuri da wannan kutse da na muku a yayin tattaunawar na ahali.
Haba Aliyu, kai ma ai ɗan gida ne.
Abba, dan Allah a taya ni ba shi haƙuri rashin kunya da na masa. Dan Allah ka nuna gobe.
A haba Kabir, na san ka fa. Na kuma yi ma uzuri. Tunda na ganka kana farwa a ofis,
Na ma uzuri. Kuma dan kai ma na zo yanzu. Shin ka gane jakar nan?
Eh to, ka san kayan bature tana dai kama da jakata kam da aka sace. Amma ban sani ba.
To, kamar yadda kuka sani, muna zaman amana ni da Hafiz, kuma mu aminai ne tun daga firamare. Har yanzu muna zaman amana da juna. Wannan dalilin ne tun da naga Kabir baya cikin hayyacinsa ya zo yana neman a raba gado. To, sai na yi tunanin tafiya mabuɗin ilimi. Sai na ce to, bari na ba da gudunmawa ta wajena don ya gane zaman yau da gobe da kuma samun sabon darasi. Wannan ne ya sa na ce to bari na sa wasu yara na. Kada.
Sai oga.
Aikin da zan baku yanzu ba na so a samu matsala ko ku bar wani sawu. Ina so a bibiyi wani a ga motsinsa da duk wani inda zai shiga.
Oga.
Amma kar ku kuskura ku bar wani sawu domin shi ɗin ɗan uwana ne.
To oga, tun da ɗan uwanka ne, me zai hana ko bulala suna ba?
Ai ko da na yanka mutum domin kun san ni ai.
Zance ya ƙare mai gida, amma ba ka san cewa kayan ƙarin mu ya ƙare.
Ba ku da matsala in dai wannan ne. An gama.
Ya zama sha hutu oga. Allah ya biya. Za ka zo ka ga aiki Allah da oga, kuma za mu aiki a tsanake ba magana buguwa.
Ke wanzuwa ya koma.
Kun ji dai. Ni ne na sa aka masa fashi amma da kyakkyawan manufa.
Ki gyara zama.
Kun ji dai abin da ya faru.
A zuciya san baya goguwa. Kwaɗayin abin duniya.
Don haka ga dukiyarsa nan na dawo masa da shi.
Zuciya garin nisa zai kai ki ya bar ki. Daga aure na. Daga aure na. Daga aure na.
Yaya, wallahi dukiya ta ce. Ai ni tun da na ga jakan jikina ba ni wani abu.
Alhamdulillah. Amma gaskiya ɗin na kai hikima. Zurfin tunani. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka maka da alkhairi. Gaskiya kai mun ƙoƙari. Abu na biyu, ka yi haƙuri, ka ji tsoron Allah. In kana aikata wani abu mara kyau, ka daina. Kuma ka yi haƙuri, ka yi ƙoƙari ka dawo da yaran da suke irin wannan aikin a baya, ka dawo da su hanya. Domin kai mutumin kirki ne. Ka taimake su, ina maka nasiha, su ma ka taimaka musu.
Na alƙawarin haka. Na gode sosai. Na gode sosai.
Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Ai dama yana da shi irin wannan. In mutum ya san yana aiki amma ya gane cewa ya yi kuskure.
Kin buɗe da wannan.
Ai, kin buɗe da wannan. Kullum abin da nake gaya masa kenan, mutumi na ne wannan. Amma ka ga akwai wasu abubuwa da mutum yake marasa kyau. To amma ka ga a ƙarshe abin da ya kuma su ma ana musu fatan wanda suke wannan aikin a ceto su, a fito da su fili.
Yawwa. Abin da ya kamata kenan.
Insha Allah, ni ma zan ƙara nusantar da shi.
Daga aure.
Yanzu ke sama ba za ki wa kanki karatun ta natsu ki zauna a gidan mijinki? Ba ki ga mu yanda muke zaman wajen ba yanda muke fama.
Ashe dai a takure kike. To na koma na tsinci me? Bayan an yashe ki tatas, ke kin gani ki ma mun hanya na koma can ofis ɗin da kike.
To da zaman da kuka yi kaman ba aure, ai gwanda ma na kai ki ofis. To amma me za ki je yi a ofis ɗin?
Kowa ya faɗa miki neman aiki ne zai kai ni? Kawai zan tarfa mai gidan naku ne in gara ne. Kin ga, ko kuna can kuna bauta, ni ko ina nan ina samun na banza.
Haba, ba da ni ba wallahi.
In kai ki ki sanadiyan da ni za a kore ni?
Wallahi kina wasa da ni. Ai in gaya miki maganin biri sai karan maguzawa. Kuma in ka ƙi sharan masallaci ai kin ga dole ka yi ta kasuwa. Matuƙar za ka biyo wa ƙyalƙyalen waje to za mu kai ka mu baro ka. Baka taimaki iyayenka ba, baka taimaki ƴan uwanka ba, amma kana can kana fama da ƴan waje. To ai kin ga mu ne maganin su, don mu nan za su tarar.
Kuma fa gaskiyanki wasu duniyan ne sana'arsu.
Ke dai kwantar da hankalinki. Za ki kai ni kuma ba abin da zai faru. Na miki alƙawari.
To Allah ya sa.
Amin.
Yes, please. Yes, please.
Yes, come in.
Aikin banza. Ko me ya kawo wannan ƙidakumin nan kuma?
Wai da wa kike ne kam?
Wani ne wanda ta ƙare mai mana na gan shi ta yiwu shi ma aiki ya zo nema. Kai, malam waye kawo ka nan kai kuma har da wani haƙiƙan cewa.
Salma, baki da hankali ne? Ko raba ni da aiki na kika so ki? Dan Allah yallaɓai ka yi haƙuri dama.
Malama Salma, ki sani nan gurin mallaki na ne. Kuma dukiyar da aka sace an dawo min da ita. Me ke tafe da ke?
Kai, alhamdulillah dukiyar mu ta dawo ashe. Dama shirin sheɗan ne shiga tsakanina da kai. Kuma bibi ka san Allah yana tare da masu haƙuri.
Salma kenan. Ai ba a cizon mumini sau biyu a rami ɗaya. Don haka tun da kin nemi in sauwaƙe miki, kuma kin samu haka. Babu wani alaƙa da ya saura a tsakaninmu. Kin yi sa'a ina girmama bakunta. Ki kama hanya ki bar min ofis ɗina ko kuma in canja tsari na.
Ni dai wallahi ba zai yi ba akan me sai da ka koya min san ka. Shine saboda haka zaka da haka mun koran kare wallahi baka isa ba tare za mu zauna tun da dukiyar mu ta dawo.
Ke da Allah saurara. Kan na aure ki ba haka kike ba. A tsokukun auren zuwa bayan auren gaba ɗaya kin bi kin gurɓace. Ke kika shigo da ita. Don haka ki yi waje da ita ko ki rasa aikinki.
Mu tafi, mu tafi.
Get out my kuma office. Aikin banza aikin wofi. Mai da mutane ba su san me suke ba. Wato anti, ni fa yanzu sai yadda kuka yi.
Kamar yaya?
Yo to ba dole ba. Ai matuƙar aka amince min kuma aka danka ni to na yarda.
Kabir, mu je da ci abinci. Ina in kawo ƙunshin abinci.
To kin ji irin ta. Shi yasa nake so aiki ma ki samu. Saboda a rage miki aiki in kuma zama kullum kin ga za ki ɗan samu.
Kai Kabir, ko ka fara jin wani abu ne a wurin yayanka?
Kwantar da hankalinki antina. Ni da kaina nake so in kawo miki agaji. Anti kenan. To ai ke miki karaba ne. Na ga wata ma yanzu. In ana so a ɗan rufa min asiri ni ma in shiga daga ciki.
Kawo wannan ƴan mutane ne, ka kwantar da hankalinka. Kamar mun komai a kai.
Allah anti. To ai dama yanda na ga kiyar kwalisa ne ɗan kwalisa.
A'a wallahi ba wani abu.
Ki ce kawai hankali na kwance in sha shagali na umar.
Sosai ma kuwa. A to yanzu da ai kuke magana. Amma ɗan sati.
Daga aure na, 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 daga aure na. Karki yanke ƙaunar cikin 'yan uwa Domin sun yi shaƙuwa, farin cikin da yake wanzuwa ya koma damuwa. Karki watsa ƙasa a idanuwan wanda yake son ki kisa cutuwa. Ki gyara zama domin tabo a zuciya san baya goguwa. Kwaɗayin abin duniya samsam ba inda za ya kai ki. Halin san zuciya garin nisa zai kai ki ya bar ki.